من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka. Yau muna Laraba wacce take 9 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 14 ga watan August, watan takwas kenan, miladiya 2024. Muna cikin wannan littafi na Izziya, kuma muna cikin babi na rabon gado da fasallansa. Waɗannan ahkamu da muke karantawa musamman a irin waɗannan kwanaki na maganar rabon gado, daman dai abubuwa guda biyu da shari'a take nuna mana: Allah ne ɗan adam kuma shine mai shari'a, kuma ya san me ya halitta. Alƙur'ani ya ce ala ya alam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ya kawo adatu tambihi, ya ce kowa ya saurara ya ji, shi dai Allah ya alamu man khalaqa, yana sane da halayya, ɗabi'a ta abin da duk ya halitta. Duk abin da Allah ya halitta to ya san shi. To Allah ya san ɗan adam, sai ya faɗi halayyarsa: wata hibbun almala hubban jamman, kuna son dukiya, dukiya ta gaba ɗaya, hubban jamman kenan. Wani gurin yana zuyana da nasu hubbu shawati, sai ce mina nisa'i, sai wal banina, wasu ya ce wal qanatir al muqantarati. To a taƙaice dai ɗan adam, tsakanin ɗan adam da kuɗi sai dai Allah. Duk yanda kake da ɗan adam, duk yanda kake da ɗan adam, to sanin sirrinsa akan dukiya sai Allah. Sai dai abin da ya bayyana na kyawawan hali, na kyamatar dukiyar ko kuma rashin rufe ido a kanta. To shi za a gurare guda biyun nan Alƙur'ani sai nuna mana harkar zakka, a ce da ɗan adam kawo wani abu. Wannan al'amarin yana da nauyi a gurin ɗan adam, kawo wani abu. To wannan halittar da Allah ya wa ɗan adam ya sa masa son kuɗi da son dukiya, shi za a wajen yaƙi ga rai ga komai, ga rai ga komai da matsayin rai, amma in ya ce wallazina yujahiduna sai ya ce bi amwali. Wannan ita ce fahimta, wato yaren Qur'ani, ulumul Qur'an. Domin ya ce duk waɗanda za su yaƙi sai ga ce yujahiduna, sai ce bi amwalihim wa anfusihim. Gashi ko shi ɗan adam ɗin ai ransa a jikinsa ai shine shi, amma duk da haka za ka sa kuɗi a farko, saboda akan kuɗin za ka iya raba shi da ran, akan kuɗin zai iya faɗa wuta akan kuɗi ɗan adam. Shi da Alƙur'ani babu tanakuri a cikinsa. Ko da kaje ya ce yujahiduna bi amwalihim, sai ce wa anfusihim. A ce kuɗin ake fara so ka fitar, dan su ne ran, maɗin rayuwa ne, maɗin rai ne. Ya duk mutumin da zai iya fitarwa ya bayar, ya ciyar, ya taimaka, wannan jinjina masa. Shehu Tijjani Abul Abbas an zo an ba da labarin wane ya yi sallah raka'a 100 da dare, shi mata za su iya wannan. Wane ya yi kaza yana azumin nafila, amma ka zo ka ya Shehu Tijjani cewa wane yana ciyarwa, yana shayarwa, yana taimaka mutane, to nan ne zai jinjina maka, saboda ba da wani abu sai ɗan da kyar. Iza zakka sai Allah ya ce ga waɗanda za a baiwa, kuma ya sa ta cikin arkanin Islam. Gado sai ya raba abin da kansa, wane ne zai samu kaza, wane zai samu kaza. A cikin wannan kakar muke a yanzu, a wannan babi waɗannan fasalai ce zai wane ne zai gaji kaza, wane gaji kaza. In ma da wane to an koruwa ne. Ka san ba da ba dan Allah ne ya kore shi ba, ba kai zai koran ba. Kuma wannan abin yana nuna mana waƙiyya a yanzu a halayyar ɗan adam, saboda yanda ake zarmiya, Allah ma ya raba ba a yanzu ba.
A yanzu a cikin waɗannan matsalolin muke, saboda ana kawo mana mashakin irin waɗannan, muga abin da yake mutum ya zo da niyyar amana ce ta rabon gadon a bashi, kuma zai riƙa ma a yan masa, ko kuma hakan nan kawai a bar rabon gadon wani ya ta ƙoƙarin cinyewa, wani ya ta ƙoƙarin cinyewa, ya ta ƙoƙarin cinyewa. To waɗannan abubuwa gaskiya suna ƙara mana imani a cikin lamarin shari'ar Allah. Saboda haka muna cikin waɗannan misalai, musamman ɓangaren hijabi, hajabu. In an ce hajabu, tsarewa kenan. Wane ya koruwa ne, ko wane an tsare shi, da kaza zai samu amma yanzu ba zai samu kaza ba. Bayan wa kada manta a cikin miki ya ce
وأما حجب النقل.
Amma shi hajabun nakali, akwai waɗanda ake tsarewa asali suna da farillarsu ta gado, to amma da bawa ne da kaza wane zai samu, amma yanzu tun da akwai wane, to lalle dole ya haƙuri ya dawo ƙasa, ya karɓi ƙasa da asalin rawansa. Shi ne za a yi magana hajabun naƙali. Mun gama hajabu hirmanin, ko ka kira shi hajabu isƙaɗin. Yawa, hajabu isƙaɗin ko ka kira shi hajabu hirman, mun gama da shi. Hajabu hijabun da yake kore mutum ba zai samu komai ba. Yanzu sai kuma hijabi na intiƙali.
فثلاثة أقسام.
To shi hajabi tsari, hijabi da yake tsarewa na mutum ya tashi daga wani mukami kuma wani mukami, kala uku ne.
الأول.
Na farko.
نقل من فرد إلى فرد
Ciratuwa daga wata farilla, wani rabo. In an ce farilla ana nufi rabo, daga wani kaso sai a farko zuwa kasan kasansa. Cikin jawaban da muka yi a cikin tun daga farkon babun nan, muna ta maimaita mas'aloli ne kusan mutum lugubi ta saboda a riƙe ta.
وهو مختص بخمسة أشياء.
To shi rabo na mutum a koro shi daga mafi tsoka ya dawo na kasa da shi, abin keɓancewa ne ya kamsace a sha'a kan abubuwa guda biyar, abu biyar ne.
الأم ينقلها الولد مطلقا.
Ita uwa, ɗa yana kore ta daga cin silisi. Daman ita uwar mutum ba ta cinye dukiyarsa duka. Ita uwar mutum ba ta cinye dukiya saboda uwa ba asiba ba ce. Haka kuma Allah ya shirya. To ɗan wanda ya rasu, mutum ya mutu ya bar uwarsa ya bar ɗansa, to ɗa yana koro ta
من الثلث إلى الثلث.
Daga ɗaya cikin ukun dukiyar sai ta tafi gidan shida. Dan daman ita uwa gidan silisi ne a wajen haba da baza da makai. Eh, asalin a wajen ba ta biyu, haba da baza, uwa da yan uwa kawai aka sa gidan silisi, gidan silisi, gidan silisi. To amma daga nan idan kuwa idan mamaci ya mutu ya bar ɗansa ko ya bar ƴarsa, nan ko ya mace ce, to ita uwa ba za ta samu ɗaya cikin uku ba, za ta tafi can gidan zaira, gidan mutanen nan guda bakwai: uba, uwa, kaka namiji, kaka mace, yar ɗali, abiya, yan uwa. Mun faɗe ta wanda na su: uba, uwa, kaka namiji, kaka mace, yar ɗali, abiya, yan uwa. Gidan silisi ne. To nan ita uwa daga ɗaya cikin uku sai dai a kora ta ɗaya cikin shida. Amma shi miji fa in ka kula, daga rabi sai dai a kora shi rubu'i, daga rabi sai dai a kora shi ɗaya cikin huɗu. Ita kuma matar aure daga ɗaya cikin huɗu sai dai a koro ta ɗaya cikin takwas. Ita uwa kuma ma ba ma ita uwar a nan gurin har uba a wajen wannan sidisin. Eh, wali kulli wahidin minhum as-sudusu. Allah ya faɗa. Har uba, in dai wanda ya mutu yana da ɗa, da uba da uwa da uba sidusi za a ba su, ba wai su raba sidusin ba. Kowa ɗaya cikin shida za a ba shi. Dukiyar shida za a kasa ta. Idan mutum ya mutu, ala da misali, ya bar ɗansa namiji, ya bar matarsa mace, ya bar uwarsa da ubansa. To yanzu kaga ita uwa silisi take nema, shi ma uba Sidisi yake nema, ita kuma mace sumuni take nema, ɗaya cikin takwas take nema. To kowanne sai an fidda shi nawa ne in an buga dukiyar, haɗe ta za a yi, sai a buga ta da takwas, sai a ga nawa ne a ciki. An gane yayi? Sai kuma a sake buga ta, a sake haɗe ta, har kunta da takwas ɗin, a ce to in kuma aka raba ta shida, nawa ne a ciki? Nawa ne ɗaya cikin shidanta a gaba ɗayanta? Kuma ne nawa ne ɗaya cikin takwas ɗinta a gaba ɗayanta? Ba saura ba, ba wai saura ba, ba sai an fitar da wani abu za a zuwa sake fitar da wani abu ba. Kallon dukiyar za a yi, wannan formula ce da ya kamata a gane. Gaba ɗayan da za a ta ce to nawa ce ɗaya ce, in an raba ta takwas a kaddare nawa za ta zama, sai a gane. To za a sake haɗa can an raba ta shida gaba ɗaya, nawa kuma za a gani. To kaga uwa da uba kowanne ɗaya cikin shidan yake nema. Shi kuma wato matar aure ɗaya cikin takwas za a nema mata a cikin dukiyar.
Idan an raba ɗaya cikin takwas an ba wa, idan matan su biyu an ba su raba ɗayan za su ɗauka su raba su.
A ko su huɗu ne.
Na su kuma uwa da uban an raba shidan.
A su ɗai ɗai za a ba su. Su ɗai ɗai ciki kowanne li kulli wahidin minhum as-sudus in kana lahu waladun. Cikin yusikum Allah kenan. Su matan ba kowace ɗaya cikin takwas ba. Ɗaya cikin takwas za a ba su su huɗu. Da ya kaddara mata huɗu ne. Amma uba ɗaya cikin shida za a ba shi. Uwa ɗaya cikin shida za a ba shi. Kaga yanzu alhamdulillah da ba ma mata auren, misali mutum mutuwa kawai ya bar ɗansa da uwarsa da ubansa. Yanzu kawai shida za a raba. A ba uwa ɗaya, a ba uba ɗaya, rago huɗu na ɗani. Shi zai ƙasarta. Na'am. To nan shi ne abin da malam yake gaya maka. Ummu ko? Na farko yanqulu hal waladu mutlaqan, dan mace ko namiji ne shi za ce mutlaqan. Mutlaqan din yana nufin ko mace ce yar.
من الثلث إلى السدس.
Daga ɗaya cikin uku zuwa ɗaya cikin shida.
وولد الابن مطلقا.
To har ɗan ɗa shi ma ya uwa wannan ta'azar. Har ɗan ɗa wata dattijuwa ce a kwance a ɗaki ta zai taƙi mutuwa. An gane yayi. Ɗanta ya mutu. Amma ɗan yana da ɗa. Kaga ya kore ta daga zilifi, ta tafi zilifi. Ashe ɗantan ya mutu amma ya bar ɗa jikanta zai mata abin da an gane yayi. Wato nan da ɗanta ya mutu in ya bar ɗa jikanta zai kore ta daga sidisi, daga silisi zuwa sidisi, jikanta kenan. To ba jikan nata sai ta taɓa kunnanta, shi ma zai mata irin wannan. Sai ta taɓa kunnan ɗanta zai mata wannan, ta taɓa kunnan jikanta ma zai mata wannan. Eh, ta taɓa kunnan ta taɓa kunnanta in dai namiji ne ya kashi zai mata wannan tasas. Eh, shi ne abin da yake gaya ma horar da ibni mutlaqan.
والاثنان فصاعدا من الإخوة.
‘Yan uwa guda biyu ko sama da haka.
والأخوات مطلقا.
Haka ‘yan uwa mata su ma duka wancan ɗa an gane ai zai musu wannan, zai kora su.
والزوج ينقله الولد وولده من النصف إلى الربع.
Sanda ya ce al'umma yanqulu al waladu mutlaqan min as-sudus ila as-sudus wa waladul ibni mutlaqan wal isnani, ‘yan uwa shaƙiƙai ne ko da abai, ita uwar ake nufi ana, akan uwar ake nufi. Ita uwa idan ɗanta ya mutu, ashe ba wancan ɗan ɗanta, ba jikan ɗan ɗanta, amma akwai ‘yan uwan mamacin, uwa ɗaya uba ɗaya suke, ko uba ɗaya suke, ko uwa ɗaya, nan ma uwa ba za ta samu silifi ba, silifi za su. Shi ake nufi a nan. Shi ne fassarar Wal isnani fasa'idan, su ma mutane guda biyu ko sama da haka, min al ikhwa, na daga ƴan uwan mamaci, sun kori uwar mamaci daga cin ɗaya cikin uku ta tafi zuwa cikin ɗayan shida. Ƴan uwan nan nasa, in kace shaƙiƙai ne, kaga ƴaƴanta kenan. Eh, in kace li'abbai ne, ƴaƴan kishiyarta kenan. In kace li'ummai ne, ƴaƴanta ne amma ba ubansu ɗaya da mutumin da ya mutu ba. Duk sun mata wannan ta hasa ta tafi cikin gidan shida. Abu uku ne a nan gurin ya kora uwa, ko abu huɗu. Eh, ɗa ko ɗan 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 ɗa, nan abu ɗaya za ka aike shi. Sai ɗan uwa shaƙiƙai ne ko da abbai ne ko da ummai ne, maza ne ko mata ne, sun je mata fanke da ta tafi gidan shida. Shine abin da ya faɗa a nan. Na masu saurare kada su ga mana ta ta abubuwa nan, ɗalibta ce gaskiyar magana. Yau ba zai yi kawai a musu gurin nan ba. Shi da ka duba ya ce wal isnani fasa'idan min al ikhwati wal akhwat, ko yan uwa, ikhwat ba maza kenan ba, akhwat mata kenan. Sai ce mutlaqan kawai shaqiqai da abbai ko da ummai.
Ya ce wa nan da kuma guda ɗaya ne ba.
In da guda ɗaya ne, har yanzu ko da guda ɗaya ne ba zai sa ta tafi gidan silisi. Amma a nan abin da ya nuna, idan ɗaya ne ita uwa, har yanzu silisinta za a ba ta in ta kaɗaita. Eh, silisinta za a ba ta.
والزوج ينقله الولد وولده من النصف إلى الربع.
To wannan dama cin da mun faɗi formularsa. Wannan nan wanda ya ja ba shi da wahala. Miji ɗa ya ɗaga shi daga nisfi zuwa rubu'i. Ai gidan nisfi maka ka fara kawo mutum biyar. Eh, ya yar zazo, yar ɗa, shakikiya, la'abiya, miji. Za ke so ne a gidan hawa babban. Atuna, yar zazo, yar ɗa, yar washe igiya, la'abiya, sai miji. Nisfi za a ba su. To shi miji ya taso daga nisfi, wa ya koro shi? Ɗa. To wai ɗa iya namiji? A'a, har ya. Yauwa, har ya.
وولده.
Sai ba ɗan, sai ɗansa, amma babban banda ɗan ya. Banda ɗan ya. Mace ce ta mutu, ta bar mijinta a duniya, ta bar ɗanta a duniya, su biyu. Eh? Zo da haka dukiya a nan, tun da ga ɗanta sai a raba huɗu, sai a ba mijinta ɗaya, ragowar uku na ɗanta ne. Idan ta mutu ta bar ‘yarta, ta bar mijinta, nan ma dai haka za a yi, a raba huɗu, an gane yayi, za a bashi ɗaya cikin huɗu, an gane yayi. To a nan ita ‘yan a nan ta ga filisani take nema, ita kaɗai filisani take nema. Da saboda haka idan ka kalli dukiyar sai ka raba ta 12. In ka raba ta 12, nawa ne ɗaya cikin hudunta? Nawa ne ɗaya cikin hudun 12? Uku. An gane yayi. Sannan idan ka raba 12, idan ka raba 12 uku, nawa ne? Uku. Na ɗaya, in ka raba 12 uku, huɗu. To kaga nan ita ɗayar nan tata silisani take nema. Kaga takwas za a bata, inda 12 ne. An gane ko? Shi an ba shi uku, ɗaya cikin huɗu, ita an ba ta takwas, biyu cikin uku. Ga huɗu ga takwas nawa kenan? 12 kenan. To kaga ita silisanin ta za ta ci, ita silisanin ta za ta nema, tunda biyu cikin uku za ta nema, ba za ta cinye dukiya duka ba. To kaga ita ba wai asirci ce ba, ba wai asirci ce ba, silisanin dukiya ta samu. Shine abin da yake nufi.
والزوجة ينقلها من الربع إلى الثمن.
من ينقل الزوجة؟
Sai ce manyan kulin zauja, waye ya kori mijin can daga cin rabin dukiya ya karɓi rubu'i? Ɗa ko ya ko? To sun wace kawai manyan kulu. Wancan da ya yi wancan ta'adin, astagfirullah, ba ta'adi ba ne. Wancan da ya yi wancan aikin, in macen mamaci ma ya samu, shi ma haka zai mata. Za ta idan tana saurare mijinta ya mutu ba shi da kowa cikin dukiya, ba shi da wanda zai kore ta ko ya, za a ba ta ɗaya cikin huɗu, don ita sai in ba kowa ne za a ba ta ɗaya cikin huɗu. Amma inda wani wata ya ko ɗa, za a ba ta ɗaya cikin takwas ko a ba ta ɗaya cikin takwas kamar yadda mun faɗa yanzu. To shine wanda ya kori mijin ya kore ta.
وبنات الابن.
‘Ya'yan ɗa.
ينقله الواحدة منهن.
Abin da ba mu ƙarasa a can ba, mantawa ne ba mu ƙarasa ba. Na kaga ita wancan matar da mijinta ya mutu, ko kuma shi wancan mijin da matarsa ta mutu, sai kaga ɗa namiji ne ya kora shi, kuma ɗa mace ma ta kora shi. To kaddara ba ɗa namijin sai ɗan ɗa namijin, nan ma ya kora shi. Amma kaddara ba ƴar sai ɗanta, to bai sai kora shi ba, saboda ɗan ya ba a jonawa da shi. In dai mace ce ta haifo, ba a jonawa in dai ba uwarsa. Idan uwarsa tana raye ta ciwo, ya ci dukiyar uwarsa, amma ba a jona ɗan mace a cikin wannan. Shi ɗan mace ba, ai uwarsa ta riga ta mutu, ɗan mace ne. To nan sai ce wa banatul ibni, ‘ya'yan ɗa biyu mata, ‘ya'yan ɗa biyu biyu sama da aka.
ينقل الواحدة منهن عن النصف والاثنتين.
Yanqulul wahidata minhunna anin nisfi ko anin nisfi.
والاثنتين فأكثر عن الثلثين.
Kuma ya cire guda biyun ko sama da haka daga sulusaini zuwa sulusi.
الواحدة فوقهن.
Wato ɗaya daga cikin samansu, ɗaya da alwahidatu fawqa wannan, ƙwaya ɗaya wacce take saman ‘ya'yan ɗa ta kore su daga nisfi.
ويأخذ
Ka gane ko? Ta kore su daga nisfi, ta kore na ƙasanta daga nisfi, ta kore su daga salisani. Yanzu abin da za su je su samu, sudisi za su samu ta zamansu. An ya gaya mu waccan formula da ya ce mai cin gado a mata akwai ya, akwai ‘yar ɗa, akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya, akwai ‘yar uwa da abiya. Kowace fa idan ta kaɗaita, in ba ‘yar gatso, in ‘yar ɗa ta kaɗaita, na tafin za ta samu. Kaga gida na biyu kenan. Idan babu ‘yar ɗa, ba yawa za ka ce shaƙiƙiya, ita ma wannan nasibin za ta samu. Ba shaƙiƙiya sai da abiya, ita ma wannan nasibin za ta samu. To a yanzu tun da za ka yi ‘ya, ‘yar ɗa, shaƙiƙiya da abiya, idan an zo hajabu a wannan lissafin za a biyu. Za can ƙaddara ‘yar ɗa tana jiran nisfi. An gane yayi. Fa amma ga ‘ya a raye. To tun daga ‘ya a raye, wace ce mai nisfin? Ya ce ta fito. An gane yayi. Yawa. To yanzu abin da ya zama na yaro, to su waɗancan gidan shida za a kora su, shi ne Can gidan uba, uwa, kaka namiji, kaka mace, sai ce ‘'yar ɗa. Kaga ‘'yar ɗa ya ce ta kora ta. An gane yayi. Sai li'abbiya, kaga can ma ai dama akwai ya, akwai ‘'yar ɗa, akwai shiriki, akwai li'abbiya. Sai kuma ‘'yan uwa, saboda haka ta saman su ta kora su. A nan shi wannan fa'ilin da ya ce ma alwahidatu fawqahunna, ɗaya wadda take saman su. An gane, sai ce wa banatul ibni, kaga ƴaƴan ɗa ne ai. To wace ce alwahidatu fawqahunna? Ƴar ƙwazo. Ita ce fawqahunna. Eh? Ita ce fawqahunna. Shine alwahidatu fawqahunna. Ɗaya da wadda take saman ƴaƴan ɗa. An gane, ya sarka ce to ta cire ɗaya daga cikinsu daga ta sami nisafin da nisfi take jira, to kuma ga ƴan tsatso. Wal isnani, kai ta kori bi ma da sun kaɗe ta, ai gidan dan na farko ta kai ƴaƴan ɗa bi mata, ƴaƴan tsatso bi mata, ko ƴaƴan ɗa, ko shaƙiƙai, ko da abai. A gidan dal, a yanda muka buga muku a ba, da ɗin ba ta muka yi bibiyu muka yi ai. Ƴaƴan tsatso, ƴaƴan ɗa, shaƙiƙai, la'abbai. To ƴar tsatso ƙwaya ɗaya ta kore su, sai ta ba su ɗaya cikin sidisi kuma. Can cikin gidan zaira za a kai su, ba za su samu, kaga a nan sun rasa nisbi, sun rasa sulisani, sun tafi zuwa sidisi ɗaya cikin shida. Ba gane ba. Da lalalaji ya gane ba. Ai na ga ina zarewa yana bala da neman ko ina ne.
ويأخذن السدس.
Sidisi za su tafi, maimakon da in ɗaya ce da na zai da ke jira. In sun biyu ne, ‘ya'yan ɗa mata silisani suke jira. To ga kuma ‘yar tsatso, kaga ta tashi gayyar. Ba ne zabin, ba silisanin, dole sai su tafi gidan sidisi.
والأخوات للأب.
‘Yan uwa li'abbai.
ينقلهن إلى السدس.
Ita ma dai ta kore su in ba waɗancan ‘ya'yan ɗan. Ashe ita wannan ‘yar tsatso ce, amma ba ‘yar ɗa, kuma ba ‘ya'yan ɗa. To daga ‘yar tsatso, ‘yar ɗa ba akwai shaƙiƙai ba? To ba a sami shaƙiƙan ba, amma an sami ‘yan uwan mata da abbai, su ma gidansu da sun za a kai su. Shine kaka namiji, kaka mace, ‘yar ɗa, li'abbiya, za ka ce ɗan uwa.
ينقلهن إلى الثلث الأخت الشقيقة.
‘Yar uwa shaƙiƙiya ta kore su, ita ma kaga can ashe babu ‘yar tsatso, babu ‘yar ɗa. Sai wa, ba sai shaƙiƙiya ba? Shaƙiƙiya tana nan, la'abbai za su zo? Ai daman sai da aka sami shaƙiƙiya. Shi ya sa a nan ya ce wal akawatu lil abi, kaga la'abbai ce ai. Tana nake shaƙiƙiya tana gaban la'abbai. Sai ita uwa da uwa da ba haka. To wannan shaƙiƙiyar ta kori la'abbai mata
إلى الثلث.
Zuwa ɗaya cikin shida. Shine al'ukutu shaƙiƙatu. Shine fa'ilin naka. Al'ukutu shaƙiƙatu, ‘yar uwa shaƙiƙiya. Yanzu a cikin lissafin da muka yi na can gidan biyar ɗin nan banda miji, ai kaga mata huɗu ne. Sai kuma gidan lisani ai iya hudun ne dama. To kaga a nan ita shaƙiƙiya daman daga ‘yar tsatso sai ‘yar ɗa. Wacce ce za ta bararraje in babu ‘yar tsatso? ‘Yar ɗa ce. Wacce ce za ta bararraje su ci gado in babu ‘yar ɗa? Shaƙiƙiya ce. To shi sa wannan shaƙiƙiyar ka ganta nan al'ukucin shaƙiƙatu. Eh? Sai ce wal akhawatu lil abi, sai kamar ya mubtada. Ko? To yanquluhunna al'ukucin shaƙiƙatu ila sudus. ‘Yar uwa shaƙiƙiya ta kore su zuwa sidisi. Su la'abbai. ‘Yar tsatso, ‘yar ɗa, shaƙiƙiya, la'abbiya. Kaga a nan babu ‘yar uwa li'ummiya. Nan ma abu ne mai gurin gunduma wanda bai san ƙa'idar rabon gado. Babu ‘yar uwa li'ummiya.
Amma yanzu ga la'abiya kuma zai iya yiwuwa a al'adar mu ta zaman gaba, Allah ya kiyaye, gaba ake tsakanin waccan la'abiyar da al'ummiya. Duk da yawa gidaje za ka samu wannan, ana gaba tsakanin la'abiya da al'ummiya, faɗa na bala'i, kuma al'ummiya ba ta da gani tunda ba ita a cikin mutane 25. Ba gane ba, bari muku gida. Mace ce ta yi aure a wani gida a nan, ta haifi ya mace, ta bata ta girma, sai Allah ya sa auren matar ya mutu, ita matar ba yar ba. Sai ta zo ta yi aure a nan gidan, da ta yi aure a nan gidan, an gane yayi, sai ta zo ta samu kishiya, kuma sai Allah ya sa sai ta haihu, ita wannan matar da ta haihu sai ta haifi ɗa namiji, an gane yayi. To ta haifi ɗa namiji, wannan ɗan sai ya bai kuɗi, ran nan duk ba sa duniya, sai wannan ɗan sai 'ya'yan wannan kishiyar, kaga 'yan uba ne. Eh, ita wannan fa uwa suka haɗa da wannan alhajin, ‘yar uwarsa ce li'ummiya. Eh, ita kuma wannan inda ake gabar a cikin gida akwai wata ‘yar uwar wata mace, ita ma ‘yar uwar wannan alhajin ce, amma la'abbiya, gabar gidan la'abbai ba abu ne ɓoyayye ba, rigima ce ta gaske tsakanin 'ya'yan wannan ɗakin da 'ya'yan wannan ɗakin. To kuma sai wannan ɗin ya mutu. To ita dai wannan la'abiyar kar ma waccan ta zo don ba ta lissafi, amma fa ya fi santa, ƙanwarsa ce, uwarsa ta haɗa su, ya yi uwa ɗaya, ya yi mata kayan gado, kayan ɗaki, ya kai ta Saudiya, ya yi komai, ya jawo 'ya'yan da masu kahu nan ku gaba ce. Ran da dai ya mutu, wannan ɗin ce za ta zo. Shi sa rigimar 'yan uwa za zo suna ta rigimar ce, ba ruwanmu da rigimar ku, kun kusa. Kuna haukan banza ne, Allah ne haɗa. Ai duka sana muna gari. Ko na mutu ni wallahi ai gaba shi. A yanzu nan zan iya gaya ma inda ake wannan daga tale a bai. Ga sanan ga sanan a gabas. Ba sama wani hauri cire ba don kwana ba sai kaza kaza kaza. Saboda gaba cikin gida, ita kuma shari'a tana ganin ba ruwanmu, ke da abiya ce ta gefe. Ni ke shi lu'ummiya ce, lu'ummiya ce, shi sa babu ƴar uwa lu'ummiya. Daga ƴa, ƴar tsatso, ƴar ɗa, shaƙiƙiya, la'abiya. Ƴaƴan ɗa, ƴaƴan tsatso, ƴaƴan ɗa, shaƙiƙai, la'abbai. Ka ji lu'ummiya a lissafin mu? To ba abin da za ta samu. Kuma ni na gaya maka Allah ne ya gaya maka. Ka ga nan ƙarshen karatunmu na yau, al'ukucin shaƙiƙatu, ‘yar uwa shaƙiƙiya ita ta suko ruwa ta takori a alkawatu lil abi, babu lil ummi. Alhamdulillah. Mu tsaya haka. Yawwa. Allahumma abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa. Wanda muka yi kuskure ko wahami ya ɗauke mu, dan abu ne mai lissafe lissafe, ko wahami ya ɗauke mu bakin mu ya faɗa abin da ba shi ne ba, ko istidraki mu bai kai ba, wallahu a'lam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الإله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan rigingimu su ake ta yi ba yanzu, ita wancan lu'ummiyar